Alaikum. Da fatan muna lafiya, sannan da fatan mun yi weekend lafiya. So yau dai ina so zan mana pineapple strawberry salmon served with jasmine rice. Sai drink ɗinmu za mu yi normal strawberry drink, sannan kuma za mu yi, akwai herbal tea ɗin da na ce muku nake yi wa oga. So zan koya muku shi, yana son shi sosai sosai. Like most of the time yana yawan tambaya na, "Kwana biyu baki tea ɗin nan ba, kwana biyu baki tea ɗin nan ba." Personally yana son shi, ina son tea ɗin gaba ɗayan mu. So yanzu ina so zan soma mana da shi salmon and pineapple, sorry, pineapple, strawberry and salmon. Sannan kuma za mu ɗaura shinkafan mu. So basically shi za mu yi grilling ne, za mu yi baking ɗin shi salmon ɗin ne. So na manta tun ɗazu ban yi preheating oven ɗin ba ma. Na manta ban yi preheating ɗinsa ba tun ɗazu. So za mu wannan ɗin shi, zan nuna muku yanzu yadda za mu yi shi ne, so that shi mun saka shi a cikin oven, meanwhile rice ɗinmu yana yi. So in muka saka rice ɗinmu, shi kuma wannan yana cikin oven, zan ɗauko shi drink ɗinmu za mu yi. So after drink ɗinmu, which na tabbata shi rice ɗinmu da kuma salmon ba su gama yi ba, za mu soma shi tea ɗinmu. So duka abin da za mu yi ba sa ɗaukan abu, ba sa ɗaukan lokaci. So bari in yi introducing mana ingredients ɗin da za mu yi amfani da shi. Jasmine rice ɗinmu basically white rice ne. In kun lura yana nan kaman tuwon shinkafa, but suna kiran shi jasmine rice. Yana da ƙanshi kuma yana da taste ɗinsa yana da daɗi sosai. Haka suke kiran shi. So zan yi serving ɗinsa plain ne, just plain rice da shi wannan ɗin. So wannan salmon ɗinmu ne, wannan chili ɗinmu, sai wannan cherry tomatoes, wannan red, wannan kuma yellow. So wannan pineapple ɗinmu ne a nan, wannan pineapple ɗinmu, wannan for garnishing ne, sesame seeds ne, which is riɗi. Sai wannan strawberry ɗinmu. Strawberry ɗinmu, ba na so in kira sunanta. Sara Titi, kina magana akan batun strawberry, ya za a yi strawberry da wannan su shiga cikin rice? Kar ki damu, I wish kina nan, da kina kusa da na nuna miki yadda, da kin taɓa kin ji yadda taste ɗin yake. So it's safe. Ana iya cin, zaki iya saka, sorry, fruit a cikin abinci, zaki iya cin sa da shi. It's all depend on yadda ke kika haɗa shi. So very safe to eat kuma yana da daɗi. Ina amfani da rice ɗin nan, ina amfani da pineapple wajen cin shinkafa sosai, like sweet and sour chicken. Yana da daɗi sosai. Duk wanda ya taɓa cin wannan sauce ɗin ya san it's just a dynamite. Kina saka shi a cikin bakin ki zaki ji rice ɗin da shi rice ɗin da pineapple ɗin is just something else a cikin bakin mutum. So ina ga one of these days I will take my time, zan yi muku dishes ɗin da suka incorporating ɗin pineapples a ciki. So back to our ingredients. This is onions, wannan garlic ɗinmu ne, balsamic vinegar, sai wannan honey ɗinmu. Kamar yadda ɗazu na gaya muku, wannan sesame seeds ne, wannan herbs ɗinmu ne, which is the coriander, sai wannan olive oil, sai black pepper, sai pink salt ɗinmu, sannan sai normal salt ɗinmu. So it all depend on salt ɗin nan guda biyu, duka salt ne, just wannan Himalayan salt ko in ce pink salt, sannan wannan normal salt ɗinmu da muke yi, dukansu kusan abu ɗaya ne. The only thing dai wannan yana da daɗi sosai a abinci. They give the same result. So ina so zan soma da, let me just be sure wannan abun yana yi. Okay.
Yau dai ba magana ne.
Sannun ku. Ko ba magana ne?
Eh, yau ba magana.
Nace kin gama bayanin ne?
Da saura tukuna.
Yauwa, na zata kina kai ne shiyasa.
Wannan na yi beating ɗinsa ready ne, bari in wanke hannuna.
Tuwo ma yayi ruwa.
Na?
Nace yau tuwo na yayi ruwa.
Ban ji ba.
Nace yau tuwo na yayi ruwa.
Ya yi ruwa? Me ya faru?
Sai Allah fa na ya zarce.
Okay. So, kun yi baƙon ne?
Ina zuwa.
Sannu magana.
Shi da matarsa a nan.
Da shi da wa?
Shi da Hauwa suke zuwa.
Anya an gama. In suka zo za su jira.
An gama ne?
Yanzu muka soma fa.
A'a, yana kuna sai da lokaci. Za ka wani me?
Eh?
Ai me?
To. Gashi nan dai, kar ka damu. Sorry, ya shigo ya gaya mini akan zai yi baƙi. I was thinking abokin shi zai zo shi kaɗai ne. So yanzu yake gaya min wai da shi da matarsa za su zo. So ba matsala, muna tare da ku. Insha Allah. So wannan in preparation for the salmon ne da zai shiga oven. So wannan herbs ɗinmu ne. So in kun lura, kusan duk abin da muke da shi a nan babu Maggi, babu attarugu. So I'm trying to keep it more continental ne gaba ɗaya. So bana buƙatan in tsaya ina ta wani Maggi da su waye. Yau zan yi abincin da ba Maggi actually. So kamar yadda kwanaki na gaya muku, just salt is okay. So za ki iya using kowane irin kifi, ba sai kin samu wannan ba, wannan yana da tsada. So in kina so, you can just use your normal fish. Za ki iya using fish ɗinmu da is always available, which is the catfish. So in kika tashi, all you need to do, za ki yi plating ɗin shi ne. In kika yi plating ɗin shi kenan, ki dressing ɗin shi yadda kika ga na yi dressing ɗin wannan, sai ki yi abunki. Kar ki damu da wai dole sai da wannan za ki yi. In croaker fish kike da shi, whatever fish kike da shi available, just go ahead, do whatever you want to do at the kifin ki. Kar ki damu da me muke yi da shi wannan kifin. The most important abu shine just ki kalli steps ɗin da muke amfani da shi. Za ki iya amfani ma ko meye abin da ke kike so. So in kun lura, duka na haɗa shi waje guda ɗaya. Sorry. Bari in ɗan saka albasa ɗan daidai. An riga da an yanka. So za mu yi using balsamic vinegar.
Tablespoon. Wannan zuma ne, so za ki iya using any type of zuma ɗin da kike da shi, local one or whatever dai kika samu za ki amfani da shi. Da ba don kuna kallo na ba, suɗe kaya na zan yi. So let me just do like this. Let me be reasonable. Kar ku mun dariya. So kun ga yadda yayi, za mu ajiye shi a nan gefe. Bari in sake wanke hannuna. So use a generous amount of salt. Kar ku yi masa ƙoro unless in kina da baki son gishiri. Wannan olive oil ɗin ne, just about a tablespoon. Bari in bar shi haka just for some minutes. Okay. So pineapple ɗinmu, zan ɗaura shi a kai. Na manta ban saka su ba ne.
Saka, bari in yi infusing in some flavor into the pineapple so that ya zamana wannan ɗinsu ɗaya. I'm using lime. So minutes ɗin da suka yi ya cika, ban gama ba. So za ki iya, in baki da cherry tomatoes, za ki iya using whatever tomatoes kike so, just normal one, not necessarily sai kin using wa'annan colored one. Kamar yadda ɗazu na gaya muku, it's just to make it more vibrant. So zan ɗan ɗauki kaɗan wadda zan ajiye shi just for garnishing anjima kaɗan.
Gargajiya.
Okay. So bari mu bar shi haka. Wannan just na bashi some few minutes ne. Ina stirring in any juice ɗin da zai fita ne, as in wadda zai yi, so that zai yi return kanshi a ciki. So in baki da frying pan, sorry, in baki da oven, kar ki gaji, kar ki yin shi, still you can just go ahead. So you can still go ahead ki abinki, ba matsala. By za ki iya using pan, normal frying pan ki yi shi, amma za ki kamar ki da ɗan mai kaɗan, za ki saka shi sai ki gyara wannan ɗinki, sai ki saka shi a kan pan. In kika saka a kan pan normal shi fish ɗin, ki saka ɗan man gyaɗa kaɗan, just ki lura da shi, zai nuna normal nuna. All you need to do is duk abubuwan da muka haɗa yanzu, za ki iya in ya gama ki ɗan yi brushing ɗinsa da shi, sannan kuma ki yi ɗan sauce ɗin da yanzu za mu yi da shi. In kika tashi sai ki saka a ciki. So don in baki da oven ba lallai ki ce ba za ki yi shi ba. So ana improvising ne. Duk abin da baka da shi, just look for another alternative, sai ki yi abin ki, baki da any challenge. So zan mun riga da mun wanke rice ɗinmu. Baya ɗaukar lokaci. Na riga da na yi boiling ruwa. Bai buƙatar ruwa da yawa. Bai buƙatar time sosai.
So meanwhile za mu yi sauce ɗinmu so that mu san mun gama da wannan. Zan bar shi yayi zafi sosai don baya ɗaukan zafi sosai, baya ɗaukan zafi da wuri. Yes. Umma, tattara mana shi.
In kwashe wannan?
Barshi kawai, barshi. So zan saka salt. Bari in ɗan ƙara ruwan kaɗan. So kamar yadda na gaya muku, continental dish ne, bai ya buƙatan, me yake da suna? Bai buƙatan wani baɗe-baɗe da mu namu 'yan Afirka muke yi. So wannan strictly continental ne. Ina saka ruwan, me yake da suna? Ruwan tea ɗin da za mu yi. So shi ne. To garnish mun ajiye shi. Ina so ki tashi daga wajen. Inda kuna da ba a jin ƙanshi ta waya, da kun ji ƙanshin da yake yi shinkafan nan. Shi yasa wata rana manual muke yi. So ba wani serious daɗewa muke so yayi ba. As in ba wai muna so ya narke gaba ɗaya ba ne. Just kawai bari in ɗan ƙara wannan kaɗan.
Haka zan bar shi. So next, bari mu yi sauri kafin shi wannan ya gama. Sticky rice ne, yana ɗan wannan shi natural ko in ce normal. Okay. So next, bari mu yi wannan sharp sharp. Ba sai kin tafi kina ta nuna ni ba. Okay. So wannan su ne ingredients ɗin da za mu buƙata for shi simple strawberry drink. Simple strawberry drink. So all we have a nan shine strawberries ɗinmu. They are actually good, it's just that sun ɗan wahala a hanya, shi yasa, but they are still strong. So sai ruwa, sai sugar ɗinmu. So first, wannan za mu yi garnishing da shi ne. Bari in ajiye shi a ɗan nan. Zan ɗan saka lime. In saka ɗan ruwa. Muna shan sugar, so sugar da yawa. Depending on yadda kike son sugar ki, so just wait. Let me just make it this way so that ya zamana wannan content ɗin gaba ɗaya hakan nan. Dama naturally yana da ɗan tsamin shi. So So in kina so za ki iya yin smoothie ɗin shi. Smoothie ɗin shi, all you need to have is, me yake da suna? Shi strawberry, ki samu ko yogurt ko madara, ba Peak milk ba. Ki samu ayaba. Shikenan sai ki smoothie ɗinki. Ba ki da wani any problem about wannan, ba shi da wani wahala shi kanshi yin smoothie ɗin. So kamar yadda ɗazu na faɗa muku, madara ko yogurt, in kina so za ki iya samun sweetened or unsweetened yogurt, ko kuma ki samu madara.
Liquid, that is ba evaporated ba, ba kamar su madaran da muke shan wannan da shi ba, ci da shi ba, normal one wadda ranar na yi, me na muku da shi ne ma na manta. Okay, breakfast ɗin da muka yi rana, da irin wannan madaran zaki duba. Sannan kuma at the same time zaki iya ƙara ayaba. In kina so zaki iya skipping ayaba, ki using avocado, which is the kiya da muke kira. So na ɗauko min ruwa a fridge. Ina tsoro kar ya zo bai ɗauka ba. Ajiye shi, ajiye shi. Ummi, miƙo min jug a cikin nan wajen. Wancan farin jug. Ki tura cup ɗin kar ya faɗi yawa. Rice ɗin zan na kashe shi, baya ɗaukar lokaci yake yi. If it's too thick for you, ki ƙara ruwa. Zan ƙara, miƙo min wannan abu. Zan ƙara ɗan sugar because zan ƙara, me yake da suna? Zan ƙara ruwa.
Na kamar za ta sako bakinta.
Hmm?
Na kamar za ta sako bakinta.
Nan ba zai ɗauka ba ruwa? Mun kusa. So kun ga yadda yayi? Yadda? Na'am. Samun shi a fridge da Allah. No, sama. Eh. Ka kenan. So, waɗannan mun gama da su. Bari mu cracking ɗin shi haka. Okay. So, zan fitar mana da wannan ɗinmu.
Just to be sure. Sorry. Ina so in yi checking ya nuna ne. So which yayi? Na bar shi na manta har ya soma. Bari in ajiye shi a nan ya ɗan yi resting. So, miƙo mun wannan ɗin nan. Dodo?
Kwanukan nan?
Eh. Rice ɗin yayi. So, abin da ya sa na ɗauko muku waɗannan, ina so in nuna muku varieties of plates ɗin da za ku yi serving. I wish muna tare da ku da mun yi choosing ɗin plate ɗin da za mu yi serving da shi. So I don't know, mu yi da black ne ko mu yi da wannan. Ban sani ba. So you can use any plate of your choice. Ka yi. Na yi choosing black.
Saboda ya saka shinkafa.
Eh?
Saboda ya saka shinkafa.
A to. So sticky rice ne, yana nan kamar shinkafan tuwo ne, amma ƙanshinsa ya bule nan wajen gaba ɗaya. So bari in mayar da wa'innan. So za ki iya using kowane plate ki yi serving ɗin kayanki, ba matsala. Shi kansa rice ɗin yana da ƙanshi, so believe me, ko shi kaɗai kika zauna za ka ci, ko in ce kika zauna za ki ci shi shi kaɗai. Don yana da daɗi. So bai buƙatan wani much stress da damuwa.
To shi wannan mai tudun nama ne?
Na?
Shi mai tudun na nama ne ko me?
Kifi ne.
Oh.
So next, strawberry ɗin.
Wayansu da yawa za su ce, "Kai, wannan abincin ba za su iya ci ba." Kar ku damu, da kuna kusa da zan ba ku ku ci ku ji ya yake. Ban ma buƙatar in taɓa don na san zai ba da kala. So yauwa, so kuma kamar yadda ɗazu na gaya muku, colorful abinci za mu yi. Kusa rayuwa a kome, you just have to be creative. That's just the truth. You just have to be creative. So ko a harkan abinci baki buƙatan wai sai an gaya miki ga gashi gashi. So
Daga gani ma ka san yayi daɗi.
Na?
Nace daga gani ma ka san yayi daɗi.
So zan ɗan saka fresh ones ya ƙara masa color. So this is just wannan ɗin. So kamar kullum ina gaya muku, in kuka gama, make sure kun yi cleaning ko ina da ina. Kar ya zamana kawai guntun tuwo da su shinkafa da mai ko ma me dai yana ta yawo a ciki. So this is just for rice ɗinmu. So next za mu shiga tea ɗinmu yanzu. Ba shi da wuya, na riga da ina ga na tafasa ruwa. Bari in sake kunna shi kafin mu yi cleaning ɗin nan wajen. Ko kuka ce mu yi duka? Na ce su suka ce mu yi duka. So ina trying in mana su duka ne. Duk ɗan kwashe min wannan. So bari in ajiye, bari in duba cikin oven ɗin nan. Zan saka shinkafan nan a cikin oven just to be sure.
Oh, ya wani?
Na?
Kun gama?
Na?
Kun gama ne ga
No, da saura, saura kaɗan. Ina zuwa. Zan saka shi a nan ne. Just to keep it warm. Sannan kuma ya bani time ɗin da zan yi wannan ba tare da shi ya yi sanyi ba. So next is za mu yi tea ɗin. Okay. So bari in nuna mana ingredients ɗinmu na tea.
Wannan kamar abun wanke ne.
Na riga da na yi getting ɗin shi ready. So first, tea ɗin kamar yadda na gaya muku herbal ne.
Za ka bibita ne yanzu. Sai na rasa inda zan ajiye shi.
So kusan duk abubuwan da muke da shi a nan ko muke amfani da nan da shi da muke da su a nan da shi nake amfani. Yana da kyau sosai. Yana rage sugar, yana rage cholesterol, yana rage, me yake da suna, yana relaxing ɗin mutum. Daga farko, daga ni har shi, in muka sha da most of the time in ya dawo daga office ne yake sha. Da kuma tun daga baya dai he realized kawai da daddare zai na shan sa. So firstly, mun kasa gane mene in muka gama shan tea ɗin, after like 1 hour gaba ɗayan mu bacci muke ji kawai. All we need to do is kawai mu je muyi bacci. So sai daga baya ne ta making irin, why does it like sai mun gama shan tea ɗin nan ne you become so relaxed in such a way that all you need to do is kawai ka yi bacci. So I make some research about shi this lemongrass. Then I realized yana da properties ɗin da kamar forget about the word. Irin wannan ɗin da yana da properties ɗin da yake sa mutum yayi relaxing. So that was how I got to know akan shi yake saka mu bacci. So.
So let me introduce you to the ingredients. Wannan Lipton ɗinmu ne. So you can use whatever tea you want, like tea leaves you want. So wannan cloves ɗinmu ne, which is the kanamfari, wannan ginger, wannan cinnamon sticks. So wannan lemongrass dried one ne. Normally in na tashi nakan nemo fresh one. In na tashi sai in yi drying ɗinsa. Alhamdulillah. Sai in yi drying ɗinsa a cikin kitchen. So bana saka shi a cikin rana. So duk properties ɗinsa da yake da kyau da wannan ɗinsa amfani, ba mu yi losing ko ɗaya ba. Sai wannan kuma mint leaves ɗinmu ne, which is the na'ana'a. So ina so zan nuna muku just simple yi ne. Nakan yi like babban flask ne. So wannan ya isa ya cika min flask. So this is the na'ana'a. This is the Lipton. You can use green tea if you want. This is the cardamom, the cloves. So zan saka, wani ƙanshi yake tashi. This is the cinnamon. Kamar yadda muka sani dama shi girfa yana taimakawa masu diabetes. So then the lemongrass, highly concentrated tea ne, like highly concentrated. So kamar yadda muka sani, ginger yana da properties da yawa, metabolism ɗinki da taimakawa wajen wannan ɗin fat da su waye duka da yana yi. So inda kuna tsaye a nan, inda da za ku ji ƙanshin da yake yi yanzu. In fact, kar in yi exaggerating na ƙanshi. Eh, ƙanshi. One thing about tea ɗin, abin da yasa nake son wannan tea ɗin shine, in kika gama aikinki, believe me, cikin kitchen ɗinki zai jima yana ƙanshi sosai. In fact, wata rana da gangan nake buɗe ƙofar kitchen in ina dafa tea ɗin, so that ƙanshinsa ya shiga cikin gidan gabaki ɗaya, don yana da ƙanshi tsakani da Allah. You can imagine mint leaf da lemongrass is just a combination of something else. So this is just it. So all we need to do is simmering. Za mu bar shi, bari in ɗan ƙara masa ruwa. I do other processes na wannan ɗin, amma yanzu because of time, so ina trying in ɗauke mana time ɗin. So na yi getting ɗin kofunan da zan yi serving ɗinsa a ciki, ko nake serving ɗinsa a ciki. This is just it. So mun ƙara baƙi. So yanzu ba nawa da nashi ba ne kawai. So, okay, zan yi amfani da shi na wannan ne.
In ajiye miki?
Eh. Ɗauko min ɗaya tray ɗin nan, Gwaddo. Try, ɗauko min babban tray ɗin, eh.
Gashi nan, Nana, gashi nan.
Ina marking time ɗin ne so that wannan yayi. Ba na saka tafasasshen ruwan zafi, but because of in nuna muku ne yasa na yi using tafasasshen ruwan zafi, but nakan probably yanzu in muka gama na yi sieving, zan sake saka ɗan ruwa kaɗan so that wanda ya rage ɗin ya ƙara zama yayi, domin ba lallai ya yadda nake so ba yanzu. Don normally, what I normally do is, in na saka ruwan sanyi, na saka duka wayannan ɗin, sai in rage wutan gaba ɗaya so that ba zan tafasa shi tafasa da ƙarfi yadda properties ɗin ciki za su mutu ba. So all I do is nakan rage wutan to the minimum, ko kuma in ce to the last wannan ɗin da zai ɗauki lokaci a hankali a hankali yana yi, kuma it will take like maybe 1 hour yana kan wuta, amma yana yi a hankali a hankali ne. So by the time zai soma tafasa ɗin, it will reach like almost 30 minutes hakan nan. So zan yi sieving ɗin shi, zan ƙara masa ruwa kaɗan, zan sake barin shi ya ƙara yi, sannan in yi sieving ɗin shi, in saka shi a cikin flask. But because nuno musu shi su ga, So you can see yadda lemongrass ɗin ya ƙara ya kumbura, ya koma as if it's fresh. Kun gan shi? Bari in yi sealing ɗin shi. Da duk an miƙo mana roba a nan. Yauwa, da kuma sieve a ƙasa.
Ko ba shi?
Ai ba komai.
Ƙamshi.
Da ma a ce za su dinga jin ƙanshin da yake.
Wai ƙanshi.
Kowa zai so ya shi.
So zan ɗiba ne kawai yanzu wadda zan yi serving. Zan ƙara masa ruwa because the truth is, so okay. So normally akwai ina honey ɗin nan, ina zuma, ina abubuwan da kika ɗebo ɗin? Okay. Ai ba ko ina nake sauran kayan suke ba. Mayarwa kike yi. So virtually this is just it. In kuna so, this is how I serve it. So da fatan kun koyi abubuwa da dama. So ƙanshin har yanzu waƴansu suna magana shi. So this is just it, eh. So bari in je in miƙa wa waƴannan baƙin da suka zo su first. Shi zan kai musu. Bari in ƙaro cup sai in kai musu shi yanzun nan. So thank you very much. Na gode da lokacin da kuka bani da kuma time ɗinku da kuka yi taking kuka yi watching. So thank you very much. Bye.
Adami.